Wato a wani rahoto da jaridar The Washington Post ta wallafa ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila ta yi wani babban shiri domin kai wani hari wanda na ƙarshe zai iya zama silar wargajewar tsarin da ƙasar Iran take tafiya a kai na mulkinta. Ta tafi ƙaddamar da wannan shirin, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana da ƙudurin tsagaita wuta, inda ya dakatar da shugaba Benjamin Netanyahu da kai wannan mummunan harin, wanda suna da tabbacin cewa da sun kai wannan harin da yanzu ƙasar Iran ta wargaje, wata magana tafiyar ake ba ita ba. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Jaridar The Washington Post ta ayyana cewa fa an gama shirin babban shirin tanadin wanda ba su taɓa yin sa ba, zai kasance ganimar yaƙi ta ƙarshe da shugaba Trump ya kau da kansa na tsawon 'yan awanni da ƙasar Isra'ila ta ayyana babban nasara a yaƙin wanda zai kawo gurguncewar tafiyar ƙasar Iran baki ɗaya. A ɓangare guda kuma ana fargabar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yana yunƙurin mamayar wata sabuwar ƙasar a yankin Turai, abin da yake ƙara ayyana fargabar ɓarkewar yaƙin duniya na uku a nan kusa. Wani babban furofesa kuma mai ba da shawarwari a ƙasar Amerika ya koka sakamakon dama da aka bashi na ziyartar babban asibitin yankin Gaza, inda ya faɗa cikin hawaye cewa tsarin bayar da agaji ya rushe a Gaza yayin da dubun dubatan rayuka ke salwanta cikin dare da rana sakamakon miyagun hare-haren da ƙasar Isra'ila take kaiwa ba ji ba gani. So amma a ɓangare ɗaya, Firaministan ƙasar Italy wato Giorgia Meloni ta ayyana cewa ba ayyana ƙasar Gaza a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba abu ne da zai ba da wani bambanci ba, kasancewar yanzu abin da ake buƙata shine sake gina Gaza, inda ta ayyana haka ne a cikin wani taro da mahukunta suka shirya a ƙasar, inda suke kiraye-kiraye akan cewa ƙasar Italy ta amince da ƙasar Gaza a matsayin ƙasa mai 'yanci. Ta kuma shugaban ta fito ayyana musu cewa a halin yanzu ana da buƙatar fara gina ƙasar kafin a ƙudurin da ya kamata a aiwatar akan amincewa da matsayin Gaza a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta. Yayin da a ɓangare guda shi ma Firaministan ƙasar Ingila wato Starmer ya gamu da tsaiko daga 'yan majalisun ƙasar, inda a halin yanzu aka tabbatar da cewa 'yan majalisu guda 200 sun ayyana cewa shugaban ya fito ya ayyana yankin Gaza a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, abin da shugaban yake kawo tsaiko har zuwa wannan lokaci. Wani tsohon sojan Amerika na musamman ya bayyana resigning, wato ajiye aikinsa tare da ajiye matsayin mukaminsa a lokacin da suke gudanar da wani ƙwarya-ƙwarya aiki a zirin Gaza. Sojan da ya kasance guda daga cikin waɗanda Isra'ila ta ayyana a matsayin masu kula da ba da agajin da yake wakana a Gaza. A yayin tattaunawarsa da BBC, Lieutenant Colonel Lunant Agula ya ayyana cewa tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin kisa na rashin imani inda ake buɗe wuta a kan masu neman agajin abinci waɗanda suke kusa mutuwa da yunwa ba sai a yankin Gaza. Inda ya ayyana kansa a matsayin shaida na laifukan yaƙin da ake aiwatarwa a Gaza, inda ya ce a gaban idonsa wani kwamanda daga cikin rundunar sojojin Isra'ila ya ba da umarnin buɗe wuta a kan fararen hular da babu wani makami a hannunsu face abinci da suke nema domin kada su mutu da yunwa. Zuwa yanzu dai hukumar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa domin sa ido wato WFP ta ayyana cewa akwai kimanin yara da mata kimanin mutum 90,000 a cikin yankin Gaza wanda suke barazanar mutuwa da yunwa, inda wasu kan kwana 3 ba sa wani abu a bakinsu ba, yayin da kuma a wajen Gaza ɗaruruwan motocin agaji ɗauke tab da nau'ikan abinci suke yunƙurin samun dama daga ƙasar Isra'ila domin shigar da kayayyakin abinci zuwa zirin na Gaza, abinda ƙasar Isra'ila ta yi kunnen uwar shegu da ƙin ayyana ba da umarnin shigar da tallafin, inda a baya-bayan nan ƙasar ta Isra'ila ta zargi ƙungiyoyin Hamas da laifin karkatar da tallafin da aka bai wa al'ummar Falasɗinawa zuwa maɓoyarsu na daga abinci. Zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar Isra'ila ba ta da hurumi ko kuma shaidar da za ta tabbatar da faruwarsa.